Ina mai farawa da mana ta'aziyya na rasuwar babban malaminmu kuma uba gare mu kuma jagora na al'umma, Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Bamba, rahmatullahi alaihi.
Ya kamata mu tunatar da kawo mu cewa ba abin da ya fi haƙuri a cikin rayuwa, balle in kana karantarwa ko kana wa'azi ko kana da'awa. Da fushi da tsawa da fada ba sa amfana ma komai sai haƙuri. Ba wanda ya taba yin haƙuri kuma bai ci nasara ba. Inna nasara ma'as sabr wa inna ma'al usri yusra.
Musamman muna ta'aziyya zuwa ga ɗansa da yake kuma amininmu a wannan wuri, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan center da kuma wannan masallaci, a Sheikh Abdallah Ahmad. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta wa malam, Allah Ta'ala ya ji kansa, Allah Ta'ala ya sa can ya fi nan. Muna masu ƙara maimaita ta'aziyya, duk da ce cewa jiya muna tare da su a Kano ɗin wajen ta'aziyya, muna ƙara maimaitawa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana aza'akum wa gafara limayyitikum. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Yana cikin bayin Allah da muka daɗe muna amfanuwa da karatunsu. Na fara sanin sunansa ina ga wajen 1986, kuma a wannan lokacin ta hanyar karantar da hadisi da yake yi ne. Tun a lokacin ya fara Sahihul Bukhari, ya sauke, ya yi Muslim, ya yi Abu Dawud, ya yi Tirmizi, ya yi Nasa'i, ya yi Ibnu Majah, ya yi Sunanin Darimi, ya yi Dara Kutini, ya yi Muwatta Malik. Duk waɗannan manya-manyan takardun addini ya karantar da su daga farko zuwa ƙarshe. Kuma ya zo gina babban masallaci, ya yi makaranta, ya yi shopping complex, duka da sunan Darul Hadith. So waɗannan irin bayan Allah. Baya ga wannan, ga wani shehin malami da ya rasu a Saudiya, iya cikin manya-manyan malamai na duniya, kuma memba ne a cikin Majalisu Kibaril Ulama, yana cikin wanda suke ba da fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, Fadilatu Sheikh Salih Al-Luhaidan. Bai wuce kwana shi ma kaman 5 ba haka Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Rasuwa ta malamai yana daga cikin mafi girman musiba da Allah Ta'ala yake jarraba al'umma da shi. Duk wata al'ummar da Allah Ta'ala yake ɗauke malamanta suke rasuwa, bil haƙiƙa yana jarraba ta da musifa mai girma. Kuma dukkan wani malami ɗaya da ya tafi, sai kaga wata irin baiwa da Allah Ta'ala ya masa da wani kariya da yake wa addini ta wannan ɓangaren ni'imar da Allah ya masa, wanda yana da matuƙar wahala ka ga mai iya kwatanta kaman abin da yake yi. Malamai da yawa sun rasu a ƙasar na. Idan muka bi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga sun bar gibi mai girma, ko ta ɓangaren haƙurinsu da haɗa al'umma da samar da unity tsakanin al'umma, ko wajen juriyar karantar da sunna da tsayawa akan gaskiya, ko wajen ƙoƙari na ƙoƙarin ba wa addini kariya. Kowane ɓangare ka duba, akwai malamai da dama da Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsu. Kuma duk wanda ya tafi, yana da matuƙar wahala ka ga a wani janibin wanda ya maye gurbinsa daidai wa daida, sai dai a kwatanta. Shi yasa Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya bayyana mutuwar malamai daga cikin mafi girman musifa ga al'umma. Kuma in ana ɗaukar ran malamai, abin da addini yake nuna mana shine cewa Allah yana ƙwace ilimi a hannun al'umma. Za a yi ta kwacewa ta ɓangaren ɗaukar ransu. Manzon Allah ya ce har a waye gari duk duniya ba malami, sai dai a bar jahilai su yi ta kace na ce a social media, amma duk wani malami ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan ka duba hadisi na Bukhari, hadisi na 100, manzon Allah ya ce: "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu." Manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, a wannan hadisi da ke Bukhari na 100 Ya ce Allah bai ƙwace ilimi a duniya ta ɓangaren miƙa hannu ya kwata ko ya fisge, sai dai Allah yana ƙwace ilimi a duniya ta ɓangaren ɗaukar rayukar malamai. Walakin yantazi'uhu bi qabdil ulama, zai ta ɗaukar rayukan malamai, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Ya ce hatta idza lam yubqi aliman, sai a waye gari duka duniya babu wani malami da ya saura. A lokacin ittakhadha nasu ru'usan juhala, sai mutane da ba san ilimi ba sai su ɗauki jahilai a matsayin malamai. Musamman a yanzu akwai kafofin da suka mai da mutane, mutum bai taɓa karatun addini ba sai ya zama malami. Me dalili? Yana da intanet mai ƙarfi, yana shiga Google, komai zai shiga ya Google. Fatawar da zai ɗauko bai sani ba ta su wane ne, a'a wasu bai sani ba, kawai ya shiga Google ya yi Google, shikenan sai zai ce to ga hujja. To waɗannan sai a bar mutane da su, malaman Google. Shine ittakhadha nasu ru'usan juhala, mutane sai su riƙe wasu shugabanni a matsayin malaman su jahilai. Fasu'ilu, sai a riƙa tambayan su, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su riƙa ba da fatawa babu ilimi. Fa dallu wa adallu, sun bata kuma sun batar. To haka duniya za ta koma. Wannan bushara ce marar daɗi. Akwai ran da za a wayi gari a duniya, duk duniya ba malamin addini. So a lokacin sai a bar jahilai, sai su saka rawani, sai su zama su ne masu ba da fatawa. Yanzu wani bai wani ka bashi alu an baki wauzal ko alu alifun ba'un ta'un zuwa ya'un ba zai iya karantawa ba, amma duk matsalan addini sai ya sa baki a cikinta, kuma bai taba karatu ba, kuma ba inda ya taba zuwa ya karanta, amma in dai matsalan addini ne to sai ya sa baki. Masu ilimin ma, mahaddata Qur'ani, masana sunnoni din, su ma yana ga zai iya ja da su, amma ko bai taɓa yin karatun ba. To wannan shine alamar lalacewan al'umma. Duk wani malami ɗaya da ya tafi, to yana da matuƙar wahala kaga al'umma ta ƙara kusanci da ilimi bayan tafiyarsa. Kuma tun daga zamanin sahabbai haka duniya take zama har a yanzu. Ilimin raguwa yake yi, aiki da ilimin raguwa yake yi, adadin malamai raguwa yake. Duk sahabbai malamai ne. Tun da suka kare, an taɓa wani ƙarni mai albarka da ilimi irin nasu? Ai babu shi. Tabi'ai suka biyo bayan su, atba'u tabi'ina suka biyo bayan su. Mu yanzu in banda dan wayewar suna da Allah ya kawo a ƙasar nan shekara 40 zuwa 50, ai babu irin dan waken da bai ba a ƙasar nan saboda jahilci. A ƙasar nan akwai lokacin da ake sanya abinci akan rumfa a dare akan Allah zai zo ya ci. Kuma wanda suka saka wai imani yasa suka yi, sun ajiye wa Allah abinci. An yi haka a ƙasar nan, watakila wani ne bai san an yi ba. Aure da ba iya ɗaura shi ba a ƙasar nan, sadaki ma ba a bayarwa. Duk inda ka ji mace an ce da ta annabi, babu sadaki. Kawai a kuskure aka fasara musu hadisan sadakatun jariya, aka ce sadakatul jariya, aka mai da shi mudafun wa mudafun ilaihi. Maimakon sadaka mai gudana sai aka ce sadakan budurwa. Kakanninmu suka yi ta ba da 'ya'ya kyauta babu sadaki, wanda wajibi ne a musulunci. Yaushe aka iya sallah? Sallah kanta yaushe aka fahimce ta sosai? So waɗannan al'amura, rasa malamai fitina ce. Mun rasa manya-manyan malamai a ƙasar nan daga shekara 17 zuwa yanzu. Allah ne kaɗai ya san irin asarar da aka mana. A duk duniya mafiya girman malamai da ake da su, wallahi sun tafi, babu kamar su. A zamaninmu don ana maganan ilimi aka ce Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. In ka zo wajen Misiriyun aka samu irin su Sheikh Sayyidi, aka zo aka samu irin su Sheikh Sayyid Tantawi da makamantansu. Wa ka sake ji kamar su yanzu a ɓangaren ƙurra? Tun da aka yi irin su Mustapha Ismail, su Khalil Husari, su Abdulbasit, su Siddiq Manshawi, irin su Mahmud Aliyu Banna, su Mahmud Banna, ba ka sake ji kamar su? Sai dai a kwaikwaya. To wannan sunna ce ta Allah ta ɓangaren ɗauke ilimi, shine za a yi ta ɗaukan mutanen da ba za a iya maye gurbinsu ba. Mafhum? Tayyib. To haka Allah yake. Kuma malamai ba haka za su zauna ba, za a ci gaba da ɗauka. Yanzu muna tare da saura, akwai waɗanda suke malamai ne bi ma'anar kalma a Najeriya, amma ba za mu tabbata da su ba, lokaci ne. Kuma in suka tafi ba za mu samu kamar su ba. Kuma wannan sunna ce ta Allah. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce idan malami ya rasu, sama da ƙasa suna kuka na tsawon kwana ɗaiɗai gare shi, kwana 40.
Saman nan sai ta yi 40 days tana kuka, ƙasan nan sai ta yi 40 days tana kuka. Sa'idu bin Jubair alaihi rahmatullah ya ce duk inda malami ɗaya ya rasu, akwai wata ƙofar gaskiya da Allah ya kulle a duniya, har abada ba za a buɗe ta ba. Ya tafi da wata ƙofa ƙwaya ɗaya ta gaskiya da kuma ba za a ƙara buɗe ta ba. To kaga sama da ƙasa su yi kukan kwana 40 akan rasuwar mutum, ai babbar magana ce. Mafhum? Tayyib, Allah ya gafarta musu waɗanda suka riga su duka a malamanmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke 'yan baya, Allah ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da karatunsu, daidai ɗinsu Allah ya amsa musu, kuskurensu Allah ya yafe musu. Na biyu kuma ina ƙara bayani, akwai takardu da aka kawo na birrul walidai. Wasu daga cikin 'yan uwa a nan, mutum biyu, sun ɗauki nauyin ƙara bugun copies guda 500. Su ma duka an raba su ne fi sabilillah, sun yi a matsayin sadakatun jariya wa mahaifa. Allah ya kai wannan zuwa ga ladansu da kuma ladan zuwa ga mahaifan nasu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ta'ala mu ma ya ba mu ikon yawaita aikin alkhairi ta kowane irin ɓangare. Na uku, akwai abubuwa da suka faru a jihar Zamfara na 'yan uwanmu da Allah ta'ala ya sa 'yan ta'adda suka kashe su. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Waɗanda suke ta'addanci, idan akwai rabuwan za su shiryu, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kaskantar da su, Allah ya walakantar da su, Allah ya tozartar da su, kuma Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu da ƙarshen dukkan musifu da ke kawowa cikin addini da al'umma gaba ɗaya. Waɗanda alhakin abun yake kansu a matsayin jami'an tsaro da shugabanni, Allah ya ba su ikon kawo ƙarshen wannan fitina din. Allah ya ba su bakin zaren. Abinda za su iya, Allah ta'ala ya tilasta su su yi shi. Abinda ba za su iya ba, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe musu, ya ba su ikon yi, ya kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan jarrabawa da ake ciki.